إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin kaddarawarsa ya damu a wannan masallaci mai albarka na Hamza bin Abdul Muttalib da ke wannan unguwa ta Rijin Zaki Ɗorawa 'yan kifi, a cikin wannan rana ta Juma'a 8 ga watan 5 2026 miladiya, a cikin wannan karatu na Al'adabul Mufrad na Abu Abdullah Muhammad bin Ismail Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasi na 136. Za mu tashi babi na 494, hadisi na 1068. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala. Kafin mu shiga karatu, a min afuwa, ina ba da uzuri sakamakon jinkiri da aka samu na tsaikon karasowa ta akan lokaci saboda wani mitin da na shiga, wanda kuma yanzu ma kwatowa ne, ba a san ransa na taso ba. Ina ba da uzuri akan haka. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب إذا نظر بغير إذن تفقع عينه. باب إذا نظر بغير إذن تفقع عينه. حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو اطلع رجل في بيتك فخذبته بحصاة، لو اطلع رجل في بيتك فخذبته بحصاة ففقعت عينه ما كان عليك جناح. المصنف رحمه الله تعالى ya ce babun, wannan babi ne, idza nazara bi ghairi idhnin, idan mutum yayi leke ba tare da izini ba, tuffaqu ainuhu, tuffaqu ainuhu, to za a cire idanunsa, za a zubar masa da ruwan idanunsa. Babun, babi ne, idza nazara bi ghairi idhnin, in mutum ya leke ba tare da izini ba, to tuffaqu ainuhu, za a tsiyayar da idanunsa. Ikai wannan hadisi daga Abu Yaman, wanda shine Al-Hakam ibn Nafi, shi kuma daga Shu'aib, shine Shu'aib ibn Abi Hamza, daga Abu Zinad, daga Al-A'raj, daga Abi Huraira, shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: law ittala'a rajulun fi baitika, da mutum zai dinga le, wani mutum zai zo yana leke a gidanka, ya zo ya laɓe ko dai a saman katanga ko a jikin ƙofa, yana lallekawa ta tsakankanin ƙofa, fa khadhabtahu bi hasatin, sai ka ɗauki tsakuwa ka jefe shi da ita, fa faqa'ta ainahu, sai ka tsiyayen masa da idanun da ruwan idanunsa, ma kana alayka junahu, Annabi ya ce babu laifi a kanka. Da wuddala rajulun, da mutum zai dinga leke, wani mutum ya dinga leke, fi baitika, a gidanka, fa khadhabtahu bi hasatin, ka ɗauki tsakuwa ka jefe shi da ita, fa faqata ainahu, ka tsiyayen masa da ruwan idanunsa, ma kana alayka junahun, babu laifi a kanka. Wani hadisi al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala da dama daga cikin malamai sun tafi akan abin da wannan hadisi ya faɗa, ta dukkanin wanda ya tsinkaye yana leƙe a gidan wasu, to idan suka ɗauki tsakuwa suka jefe shi da ita, to idanunsa ya tafi a banza. Ba batun a ce mutum sai ya ba da abin da yake na diya ko kuma sai an yi kisasi inda ya zamanto mutum yana leƙe. Shi sa wannan shine ra'ayi na al-Imam Shafi, yake cewa innahu la zamana mutlaqan, babu biya kai tsaye, ya ce li talaqil hadithi wal amal bihi, saboda hadisin ya yi magana akan cewa ya saki wannan hukunci cewa kowa ya zo yana leƙe a gidan mutum, idan ya zamanto ya ɗauki tsakuwa ko ya ɗauki wani abin jifa ya jefe shi da shi, in ya zuba masa da idanu, to idanunsa ya tafi a banza. Amma al-Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala yake cewa alaihi damanu, akwai biya ga wanda ya zamanto ya zuba wa da wani ido. Yace da annan nazara laysa fawqa dukhuli, domin ai koda shiga gidansa yi, to bai kamata yi masa haka ba. Yace ai kallo leƙe.
Bai kai mutum shiga gidan mutum ba. Yace fa man dakhala baita ghairi bi ghairi idni, yace duk wanda ma ya shiga gidan wani ba tare da izini ba, la tufaqu ainuhu, ba za a ce a zuban masa da idanunsa ba. Amma dai a yace wannan hadisi ya zo ne a babi na mubalaga, ja'a fil mubalagati fi zajri, ya zo ne wato ya bayani akan kaiwa makura wajen tsawatarwa da kada mutane su dinga leƙe a gidajen da ba nasu ba. Amma dai malamai sun yi masa martani, hatta bi littafi na Abdul Ma'bud yake cewa wannan magana ta Abu Hanifa ta saba da abin da ya zo cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abu ne na hankali aka yi amfani da shi. Amma dai nassi ya gwada cewa in dai mutum ya leƙe ya zamanto an ɗauki abin jifa an jefe shi da shi, to wannan babu laifi ga wanda ya jefe masa wannan idanun nasa. Hadisi daga Malik ya ce hadathana Hajjaj qala hadathana Hammad qala hadathana Ishaq bin Abdullah an Anas qala kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam qa'iman yusalli فاطلع رجل في بيته فأخذ سهما من كنانته فسدد نحو عينيه. المصنف رحمه الله تعالى wannan hadisi daga Hajjaj, shine Hajjaj ibn Minhal kamar yadda muka sha faɗa, shi kuma daga Hammad ibn Salama, shi kuma daga Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha, wanda mun sha magana a kansu waɗannan, cewa Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha, wanda Abu Talha shine Zaid ibn Sahal, ɗalibi ne na Anas dan Malik. Ya karɓo daga Anas dan Malik yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallama qa'iman yusalli, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance a tsaye yana mai sallah, qa'iman yusalli, a tsaye yana mai sallah. Fattala rajulun fi baitihi, sai wani mutum ya dinga leke a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa akhadha sahaman, annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya zaro kibiya min kinanatihi, daga gofarsa, afwan, min kinanati, daga kwarinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama izaro saham, shine me kibiya ta harbi. An san kibiya ai, ba gashi ba maharba suna amfani da ta ko a hawan sallah ma ana yawo da ita ko maharba za su to wannan kibiyar da kanta shine yake shiga jikin abu je masa ciwo, to shine ake tare shi saham. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama izaro kibiya min kinanatihi, daga cikin kwarinsa. Idan aka ce kwari shine wannan ƴan akwatin da ake yi, ko dai a yi ta ta kaba ko a yi ta ta fata, wacce ake sanya su abin nan kibiyoyin a ciki, ita ce kinana. Manzala ya zaro kibiya daga cikin kinanarsa, fasaddada nahwa ainai, manzala ya seta ta daidai da idansa. Fasaddada nahwa ainai, manzala ya seta wannan kibiyar daidai da idan shi wannan mutumin da yake leke a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisi al-Imam Bukhari ya fitar da shi hatta a cikin sahih littafin sa, haka nan al-Imam Muslim ya fitar, amma dai a riwaya ta Muslim babu bayanin kan cewa shi manzon Allah yana sallah ne a wannan lokaci, ba bayanin cewa yana sallah ba, amma a wannan riwaya aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah ne. Amma shi wannan mutumin karashin riwayar da ya zo, da ya ga manzo Allah sallama ya ɗauko kibiya ya saita shi da ita, sai ya sauke kansa, sai ya zamanto ya zare jikinsa sai ya tafi. Mun fahimta, da haka manzo Allah bai jefe shi ba. Wannan hadisi yana gwada mana halaccin yin jifa da hasat, da tsakuwa, halaccin jifan mutum da tsakuwa, domin ko gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa dukkanin wanda ya leka gidan wani in ya ɗauko tsakuwa ya jefe shi ya lalata masa ido, to babu laifi a kansa. Haka hadisin yana gwada cewa babu laifi a saita mutum idan ya irin wannan da abin da yake na makami. Mun sani cewa an hana mutum ya saita ɗan uwansa da makami. Mutum ba zai zara takobi don barazana ga ɗan uwansa ba, wannan haramun ne a musulunci, ba a yin wannan. To amma dai a irin wannan babun babu laifi don an tsoratar da mutum da makami, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi. Waɗannan hadisai gaba ɗaya suna gwada mana haramcin yin leƙe a gidajen mutane. Cewa ba za ka zo ƙofar gidan mutum wai ka dinga leƙawa ta tsakankanin ƙofa ba, ko idan akwai wata huda a gida Ka zo kana lallekawa gidansa, wannan haramun ne, addinin Musulunci bai yadda da shi ba. Babi na gaba da yake cewa babu listi'idhanu min ajlin nazari, babun al-isti'idhanu min ajlin nazari. حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثنا الليث قال حدثني ابن شهاب أن سهل بن سعد أخبره أن رجلا اطلع من جحر في باب النبي صلى الله عليه وسلم، ومع النبي صلى الله عليه وسلم مدرى يحك به رأسه، ولما رآه النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو أعلم أنك تنظرني لأعطنت به في عينك. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما جعل الإذن من أجل البصر. Malam ya ce babun, wannan babi ne, alisti'izanu, ana yin neman izini ne idan za a shiga gidan mutane, min ajalin nazari, saboda mutum bai san me zai gani ba, mutum bai san me zai kaci bus da shi ba. Wataƙila mutane suna a wani yanayi, ba su sa kaya a jikinsu ba ko makamancin haka, mutum ya zamanto ba a kintse yake ba, ka kutso gidansa kawai. Da shi ne aka yi babun cewa izinin nan ana yi ne saboda kiyaye wannan ka'ida ɗin. Malai karɓo wannan hadisi daga Abdullahi ibn Salih katibul Lays, daga Lays ibn Sa'ad, daga Ibn Shihab ibn Zuhri. Ibn Shihab ibn Zuhri yake cewa anna Sahal ibn Sa'ad akhbarahu, Sahal dan Sa'ad ya bashi labari, anna rajulan ittala'a min juhrin fi babin Nabi sallallahu alaihi wasallama, cewa wani mutum ya leƙa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, min juhrin, ta tsakankanin wata ɓula. Min juhrin, juhur shine mai thaqab ko thuqbin, shine ɗan ɓula da aka samu fi babin Nabi sallallahu alaihi wasallama, a ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A jikin ƙofa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zamanto akwai wata ƴar ɓula. Wannan mutumin sai ya zo ya makale yana lallekawa. Wa ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallama midra ya hukku bihi, a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai kibiya, akwai kibiya, akwai kibiya, ba kibiya irin waccan da muka ambata ba. Ita midra ita ce kibiya ta kitso, ta tsifa, an fahimta? Kibiyar da ake tsifa da ita ce midra. A hannunta, a hannun manzala sallama akwai wannan kibiyar ta tsifa tana hannunsa. Ya hukku bihi ra'sahu, manzala yana sosa gashin kansa da ita. Shine ma'anan me ya hukku, yana sosa gashin kansa da ita sallallahu alaihi wasallama. Walamma ra'ahu annabi sallallahu alaihi wasallama, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gan shi, qala, sai ya ce da shi: law a'lamu annaka tanzuruni, da na san kana lekowa kana gani na, la atantu bihi fi ainika, da na zo na soke ma idanka da wannan kibiyar. Mun fahimci hadisin. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallama: inna ma ju'ila al-idhn min ajli al-basari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an shar'anta yin izini ne saboda gani. An shar'anta neman izini idan za a shiga gidajen mutane min ajli al-basari, saboda abin da mutum bai san me zai je ya gani ba. Shi yasa aka ce a nemi izini idan za a shiga gidajen mutane. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا الفزاري عن حميد عن أنس قال: اطلع رجل من خلل في حجرة النبي صلى الله عليه وسلم، فسدد رسول الله صلى الله عليه وسلم بمشقص، فأخرج الرجل رأسه. المصنف رحمه الله تعالى e karɓo wannan hadisi daga Muhammad bin Sallam, shi kuma daga Al-Fazari, shine Ibrahim ibn Muhammad Abi Ishaq Al-Fazari, Ibrahim ibn Muhammad, muna fahimta, Abi Ishaqa Al-Fazari, mun sha magana a kansa ko? Amma a nan malam kaga sai ya ce da shi me? Sai ya ce akhbarana Al-Fazari, akhbarana Al-Fazari, Fazari ya ba mu labari. To shi wannan Al-Fazari din shine Abi Ishaqa Al-Fazari, Abu Ishaq Al-Fazari, babban malamin hadisi. To shi kuma ya karɓo daga Humayd al-Tawil, shi kuma daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Qala Anas ya ce ittala rajulun, wani mutum ya leko, min khalalin, Fi hujratin nabi sallallahu alaihi wasallama, ta ɗan tsaka tsakin hujratin nabi, ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine khalal, wato ƴar ƙofa ɗan tsaka tsaki na ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasaddada rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi mishkhasin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya seta wannan mutumin bi mishkhasin, da abin da yake na almakashi kuma a nan. Fa akhraja rajulu ra'sahu, wannan mutumin sai ya zare kansa, wannan mutumin sai ya zare kansa daga inda yake lekowa. Wannan hadisi yana gwada mana haramcin yin leke a gidajen mutane, sannan kuma yana gwada mana cewa in dai mutum ya yi leke, dukkanin abin da ya same shi daga ma'abota wannan gidan ta hanyar da za su jefe shi ko dai da dutse ko su ɗauki wani abu na makami su buga masa a idansa, idansa ya samu matsala, to a ƙa'idan musulunci babu abin da za a yi musu. Da kenan kowa mai sai ya kiyaye. Mutum ya je gidan mutane yana neman izinin ya shiga, to ba a halatta masa ya laɓe a bakin ƙofa yana lallekawa tsakankanin ƙofa ba, ko tsakankanin gate mutane yana leƙa ya gani ko zai hango wani a gidan domin ya masa izinin shiga. Kawai ya sallama ya bubbuga, in an buɗe masa shi kenan, in ba a buɗe ba ko mutum ya kama gabansa. Babi daga mala yake cewa babun idza sallama rajulu ala rajuli fi baitihi. حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث عن خالد بن يزيد عن سعيد بن أبي هلال عن مروان بن عثمان أن عبيد بن عمير أخبره عن أبي موسى قال استأذنت على عمر فلم يؤذن لي ثلاثا فأدبرت، فأرسل إلي فقال يا عبد الله، اشتد عليك أن تحتبس على بابي، اعلم أن الناس كذلك يشتد عليهم أن يحتبسوا على بابك. فقلت بل استأذنت عليك ثلاثا فلم يؤذن لي فرجعت. وقال ممن سمعت هذا؟ فقلت سمعته من النبي صلى الله عليه وسلم. فقال أسمعت من النبي صلى الله عليه وسلم ما لم نسمع؟ لئن لم تأتني على هذا ببينة لأجعلنك نكالا. فخرجت حتى أتيت نفرا من الأنصار جلوسا في المسجد فسألتهم فقالوا أو يشك في هذا أحد؟ فأخبرتهم ما قال عمر فقالوا لا يقوم معك إلا أصغرنا. وقام معي أبو سعيد الخدري أو أبو مسعود إلى عمر فقال خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم وهو يريد سعد بن عبادة حتى أتاه فسلم فلم يؤذن له، ثم سلم الثانية ثم الثالثة فلم يؤذن له، فقال قضينا ما علينا. ثم رجع فأدركه سعد فقال يا رسول الله، والذي بعثك بالحق ما سلمت من مرة إلا وأنا أسمع وأرد عليك، ولكن أحببت أن تكثر من السلام علي وعلى أهل بيتي. وقال أبو موسى والله إن كنت لأمينا على حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال أجل، ولكن أحببت أن أستثبت. المصنف رحمه الله تعالى ya ce babun, wannan babi ne, idza sallama rajulu ala rajuli fi baitihi, idan mutum i sallama ga wani mutum a gidansa. Ika wannan hadisi daga Abdullahi ibn Salih katibul Layth, daga Layth ibn Sa'ad, daga Khalid ibn Yazid, daga Sa'id ibn Abi Hilal, daga Marwan ibn Usman. Marwan dan Usman yake cewa anna Ubayd ibn Umair akhbarahu an Abi Musa. Cewa Ubayd dan Umair shi ya bashi labarin wannan hadisi, shi kuma ya karɓo shi daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda. Qala, Abu Musa ya ce ista'adhantu ala Umara, na nemi izinin shiga wajen Umar, Umar dan Khattab. Falam yu'dhalli, amma ba a yi min izinin shiga ba, thalathan, har sau uku. So uku ina neman izinin na shiga, amma aka yi shiru, ba a yi min izini ba, ba a ce da ni komai ba. Fa adbartu, daka na juya ne tafiya ta. Fa arsala ilayya, Umar dan Khattab sai ya aika akan a kirawo ni. Fa qala, sai ya ce da ni ya Abdullah, Yace ya kai Abdullahi, ishtadda alayka an tuhtabisa ala babi, yanzu ya tsananta a gare ka a tsare ka a ƙofar gidana a hana ka shiga, ka ji haushi ne, abin ya ɓata maka rai ne. I'lam, ka sani cewa annan nasa kadhalika yashtaddu alaihim an yuhtabasu ala babika. Yace kai ma ka sani yadda ranka ya ɓaci saboda ba a baka ka shigo wajena ba, haka ran mutane yake ɓaci idan aka hana su shiga gidanka. Muna fahimtar maganar. Fa qultu, Abu Musa ya ce sai na ce da shi, balista azantu alayka thalasan. Yace a'a, ni ba haushi na ji ba, na nemi izinin shigowa so uku, na cewa na shigo, na shigo, na shigo, falam yu'dhalli, amma na ji ba amsa mini ba, ba a yi min izini ba, ba ce da ni komai ba. Faraja'atu, shi yasa na koma ne tafiyata. Faqala, sai ya ce to wannan magana da ka faɗa cewa ka yi izini so uku ba a yi maka izini ba shi yasa ka tafi, mimman sami'ta hadha, daga wa ka ji cewa in dai mutum ya izini so uku ba ya masa izini ba ya kama gaban sa tafiyarsa? Fa qultu, sai na ce da Umar, sami'tuhu minan nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace na ji wannan umarni ne daga annabi sallallahu alaihi wasallama cewa duk wanda ya je wani waje ya nemi izinin shiga wannan waje so ɗaya, so biyu, so uku, in ba ya masa izini ba ya kama gabansa. Yace haka da ji manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai Umar dan Khattab ya ce da shi, a sami'ta minan nabi sallallahu alaihi wasallam malam nasma, yanzu zaka dinga cewa wai kai ka ji ma abu daga annabi mu abin da ba mu ji shi ba. Muna fahimtar maganar sa. A sami'ta minan nabi malam nasma, yanzu kai har ka ji wani abu daga annabi wanda mu ba mu sani ba. Saboda yana gwada masa cewa in dai kusanci ne zuwa ga annabi, ai kai baka kai mu ba, ta yaya zaka gaya mana abin da ba mu sani ba ka ce annabin ne kuma ya faɗa? La in lam ta'tini ala hadha bi bayyinatin, in dai baka zo min da shaida kwakwara akan wannan magana cewa annabi ne ya faɗe ta ba, la aj'alannaka nakalan, ya ce da sannu zan mai da kai ka zamanto izina, sai ne maka uquba mai tsanani da zaka zamto izina ga mutane. Fa kharajtu, ya ce sai na fito, hatta ataitu nafaran min al-ansari, har na zo wajen wasu mutane cikin mutanen Madina, julusan suna zaune fil masjid a masallaci, tunda Umar ya ce ko ya kawo shaida ko jikinsa ya gaya masa. Da haka sai ya taho yana ta neman ina ne zai samu waɗanda suka ji wannan magana daga annabi. Yace na zo masallaci na tarar da wasu mutanen Madina, fa sa'altuhu, na tambaye su na ce a cikin ku akwai wanda ya ji manzon Allah ya ce idan mutum ya nemi izini so uku ba a bashi dama ba tafiyarsa? Fa qalu, sai dukkaninsu suka ce awa ya shukku fi hadha ahadun, yanzu akwai wani mutum da yake kokonto akan wannan cewa annabi ya faɗa ko bai faɗa ba? Saboda suna ganin me magana ce da kowa ma ya santa, ta akwai wanda ma yake kokonto akan wani, amma gashi Umar bai sani ba. Fa akhbartuhum ma qala Umar, sai na ba su labarin abin da Umar ya faɗa. Fa qalu, sai suka ce la yaqumu ma'aka illa asgaruna, ai wannan magana ba wani dogon zance ba ne, ba wani abun wahala ba ne, mafi kankantar mu ma shine zai je ya zama shaidarka a wajen Umar dan Khattabi. Fa kama ma'i Abu Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri sai ya tashi muka tafi tare da shi, aw Abu Mas'ud ko Abu Mas'ud al-Badri, ila Umar, zuwa ga Umar. Fa qala, sai ya ce Abu Sa'id yake gaya wa Sayyidina Umar, ya ce da shi kharajna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama. Yace asalin wannan magana tsaya amma baka labarin ta Umar, ka tsaya ka ji me ma ya faru har yasa annabi ya faɗi wannan magana. Yace kharajna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce mun fito tare da annabi ne sallallahu alaihi wasallama, wa huwa yuridu Sa'ad bin Ubada, yana so ya je ya ziyarci Sa'ad dan Ubada, ɗaya daga cikin shugabannin mutanen Madina. Hatta atawu, har manzo Allah ya zo masa, fa sallama, annabi sai ya sallama ta ɗaya, falam yu'dhallahu, amma ba a ce masa komai ba, ba ya masa izini ba. Thumma sallama thaniya, annabi ya sake yin sallama ta biyu, falam yu'dhallahu, ba a yi masa izini ba. Thumma thalitha, sannan sallama ta uku nan ma me, falam yu'dhallahu, ba a yi masa izini ba.
Faqala, sai annabi ya ce, qadaina ma alaina, mun sauke abin da yake kanmu. Sallama uku ne, neman izini guda uku ake yi. Thumma raja'a, annabi sai ya juya sai ya tafi. Fadrakahu Sa'dun, Sa'ad ibn Ubada sai sauri ya zo ya riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzala ya juya zai tafi, Sa'ad isauri izo ya riske shi. Faqala, sai Sa'ad ibn Ubada ya ce, ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, wallazi ba'athaka bil haqqi, na rantse da ubangijin da ya aiko ka da gaskiya, ma sallamta min maggatin illa wa ana asma'u. Yace wallahi duk sallaman nan da kai guda uku ina jinka, sallaman nan uku kowace ba wacce ban ji ta ba. Wa ana asma'u, ina jin sallamar da kake yi, wa aruddu alayka, kuma lokacin da kake cewa assalamu alaikum, ni kuma ina cewa me? Wa alaikumus salam. In ka ce assalamu alaikum, in ce wa alaikumus salamu. In ka ce assalamu alaikum, sai in ce me? Wa alaikumus salam. Amma dai me daga murya ne ba na yi, ina jin ka. Walakin ahabbtu an tukthira min as-salami alayya wa ala ahli baiti. Yace abin da na so dama shine da ni da iyalaina ka yawaita sallama a gare mu. Ai kaga falla ce babba. Mazala ya ce assalamu alaikum, aminci ya tabbata gare ku. Kaga addu'a ce. Yace to so nake wannan addu'ar taka ya zamanto ta maimaitu ga ni, ta maimaitu ga iyalina. Wannan ya sa me idan kai sallama sai na amsa ƙasa ƙasa, in ka sake yi na amsa me ƙasa ƙasa, ban ce ka shigo ba. Faqala Abu Musa, Abu Musa sai ya ce, wallahi in kuntu la aminan ala hadith Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ransa me ya dan ɓaci, amma a wata ruwaya ya ce wallahi ni ban ji me damuwa ba. Yace da kake cewa sai na ka shaida Umar, to yanzu ga shaida na baka. Yace amma ka sani wallahi ina mai rantsuwa da Allah, in kuntu la aminan ala hadith Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi ni amintacce ne a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zan wa annabi ƙarya ba. Tunda nace annabi ne ya faɗa, ya ce to da gaske nake, ba zan wa annabi ƙarya ba. Faqala ajal, sai na Umar sai ya ce ƙwarai ni ma na san kai amintacce ne, na san ba za ka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙage ba, walakin ahabbtu an astathbita, sai dai ina so in samu mai tabbaci ne, ina so in sami tabbaci ne. Kuma ya samu mai tabbacin nasa, domin ko gashi an samu cewa magana ce da kowa ya sani, kuma wannan babu laifi ga Umar al-Khattab, Allah ya kara masa yadda, tunda abu ne da yana ganin alaƙarsu da Annabi sallallahu alaihi wasallama da kusancinsu da shi. Har Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, shi ma ya yadda da cewa da Umar da Abubakar sun fi kowa kusanci da Annabi. Ai mun kiyaye hadisin ko? Hadisin Abdullahi dan Abbas wanda yake cikin Bukhari, lokacin da aka kashe sayyidina, aka soka Sayyidina Umar wuka, Sayyidina Ali bin Abi Talib a lokacin da ya shiga yake magana, yake cewa so da yawa nakan ji manzo Allah yana ce na fita ne da Abubakar da Umar, na shigo ne da Abubakar da Umar, na fita ne da Abubakar da Umar, na shigo ne daga Abubakar da Umar. To wanda yake da wannan alaka ta kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce ƙaramin abu na neman izini bai sani ba, muna ganewa. Kaga dole sa Umar idan an faɗa mai imamaki, ce yadda muke da wannan alakar, amma a ce wannan hukuncin ni ban ji ba. A wata ruwaya sai na Umar sai da ya sake ba kansa mai uzuri, yace yawan me mun karanta ta a baya cewa yawan kasuwanci shine shagaltar da mu, cewa mutum ne shi da yake dan kasuwa, duk da yau idan ya zo ya je kasuwa, gobe kuma yana zuwa majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace wannan watakila kasuwanci ne shagaltar da mu, irin wannan abubuwan me ya zamanto ba mu san su ba. Mun fahimci hadisin. A wata ruwaya ta Bukhari dan ma ya ƙara kan cewa me ba wai ina tuhumar ka ba ne ba, ba tuhumar ka nake ba, sai dai ina so in sami yaqini bisa wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa a gwaya ya ce inni la attahimuka, ya ce ni ba tuhumar ka nake ba, amma ina so in samu tabbaci ne kan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Wannan hadisi dai, kamar da muka faɗa a baya satin da ya gabata, yana gwada cewa alisti izanu, neman izini, ana yi ne su uku idan za a shiga gidan mutane, kuma yana gwada yanayin kwaɗayin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen neman albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yadda yake suke fatan duk wani abu da suka san addu'a ce annabi zai musu, to ba sa wasa da shi, suna tsananin buƙatarsa cewa manzo Allah ya musu addu'a, ya musu fatan alkhairi, ya sanya musu abin da yake na falala ne a gare su. Shi yasa ya zamanto bacin yayi sallama ya ƙara, ya sake ƙarawa, tunaninsa da ma annabi ya ci gaba da yi masa me sallama din, da ma manzo Allah tunda bisa ka'ida ne, sai ya zamanto ya koma, shi kuma ya fito ya riske shi. Haka nan wannan yana gwada mana a cewa sabin taka tsantsan hadisan manzala sallallahu alaihi wasallam abu ne da ya fara mai tun da wuri, kamar yadda al-Imam Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala ya kawo wannan magana a cikin siyar nasa, ya kawo kissar na Abubakar dangane da Muhammad ibn dangane da Mugira ibn Shu'ba da shaidar da Muhammad bin Maslama ya bayar gare shi cewa sai na Abubakar shine farkon wanda ya fara yin mai taka tsantsan a babu ruwaya. Sai na Umar shine wanda ya fara neman tabbaci shi kuma mai a babu ruwaya. Wanda ya gwada kenan tun tala-tala malaman hadisi ba kawai mai ana cewa manzala sallama ya faɗa shi kenan, a'a, suna bin mai dokoki da tsari da wasu sharaɗai da suka sanya wajen karɓar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi sa duk wanda yanzu ya zo da zimman wai ana gaya masa hadisan da suka ingantattu tabbatattu wanda malamai sama da shekara 1000 suka inganta, ce shi kuma yanzu yana da wata rariya da zai sa itan kaɗe irairaye, wanda babu shakka aikin banza yake yi. Domin magabata su ne waɗanda suka tankaɗe waɗannan hadisai, suka rairaye su, suka inganta su, suka tabbatar da cewa dukkaninsu maganganun annabi ne sallallahu alaihi wasallama kafin su jingina zuwa gare shi. Wanda ya karanta tarihin yadda aka rubuta sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallama duk ya san wannan. Babi na gaba malik ya ce babun du'a rajuli idnuhu. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن أبي الأحوص عن عبد الله قال إذا دعي الرجل فقد أذن له. المصنف رحمه الله تعالى yake cewa babu wannan babi ne du'a rajuli, kiran mutum, iznuhu, izininsa ne. Du'a rajuli, kiran mutum, iznuhu, izini ne gare shi domin ya shiga. In yanzu muna zaune a nan sai na ce wane, to baka da buƙatar me idan ka zo ka ce in shigo, in shigo, in shigo, amma izini ne ka shigo inda an kirawo sunanka. Muna fahimta ai ka ba asibiti ne ko a wajen abubuwa na interview da ake, kowa yana waje, ana zuwa kawai me za a kirawo suna ne, ana kiran suna ka san cewa layi me layi ya zo kanka. Da ka sha ka ce du'a wa rajuli iznuhu, kiran mutum a kirawo sunansa to izini ne gare shi akan ya shiga wannan waje. Mun fahimta. Ya karɓi daga Sulaiman ibn Harbin, daga Shu'ba, daga Abi Ishaq Sabi'i, daga Abi al-Ahwas, daga Abdullahi dan Mas'ud kenan. Qala yake cewa idza du'iya rajulu faqad udhina lahu, idan aka kirawo mutum to an yi masa izini. Hadisi na gaba malai yake cewa hadathana Ayyash bin al-Walid qala hadathana Abdul A'la qala hadathana Sa'id an Qatada an Abi Rafi an Abi Hurairah an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza du'iya ahadukum faja'a ma'a rasuli fa huwa idhnuhu. Daga Ayyash ibn al-Walid, daga Abdul A'la ibn Abdul A'la kenan, daga Sa'id, wannan Sa'id shine ibn Abi Aroba, Sa'id ibn Abi Aroba, daga Qatada ibn Di'ama, daga Abi Rafi, daga Abi Huraira, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kale yake cewa idza du'iya ahadukum, in aka kirawo ɗayan ku, faja'a ma'a rasuli, sai ya zo da wanda ya kirawo shi, da manzon da aka aika masa. Ko a yaren kotu me suke cewa? Sa'i. To amma wa me wanda yake kai takardar sammaci? Eh, da Hausa ya sunansa? To maga, to ga an ce maga takarda, ban sani ba haka ne?
To dan aike dai, in yanzu kana zaune sai aka aiki yaro aka ce je kaka kirawo ne, to kawai izini ne aka yi maka shigo. An fahimta? Shine aka ce fa ja'a ma rasuli, in aka kirawo ka sai ka zo da dan aike, in ka zo da dan aike fa huwa idhnuhu, to izini ne gare ka akan ka shiga wannan waje da aka kirawo ka. Wasu nake wa dan ƙara hadisi ko ɗaya, lokaci yayi ko? Na'am, sharabi a babu, to ayi haƙuri mu karasa. مالك حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد بن سلمة عن حبيب وهشام عن محمد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول الرجل إلى رجل إذنه. مالك daga Musa daga Ismail daga Hammad bin Salama daga Habib al-Muallim kenan, daga Hisham shine Hisham ibn Urwa, daga Muhammad daga Abi Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa rasulur rajul ila rajuli idnuhu, dan aiken mutum zuwa ga wani mutum izininsa ne. Shine rasulur rajuli ila rajuli idnuhu, dan aike zuwa ga wani mutum to kamar izini ne akan ya shigo. Mun fahimta, kamar wancan hadisi da baya kenan. Hadisi na ƙarshe a babun yake haddathana Musa bin Isma'il قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا عاصم قال حدثنا محمد عن أبي العالية قال أبي العالية yake cewa ataitu Aba Sa'id al-Khudri, na ga wajen Abu Sa'id al-Khudri, fa sallamtu, sai ne sallama gare shi, falam yu'dhalli, amma ba a yi min izini ba. Thumma sallamtu, na ƙara yin sallama, falam yu'dhalli, ba a yi min izini ba. Thumma sallamtu thalitha, ne sallama ta uku, fa rafa'tu sauti, na daga muryata, wa qultu, nace assalamu alaikum ya ahlad dari, sallama amince tabbata gare ku ya kuma abota wannan gidan. Falam yu'dhalli, ce amma duk da aka ba min izini ba. Fatana haitu nahiyatan, ya ce sai na dan matsa wani gefe. Fatana haitu nahiyatan, na dan matsa wani gefe. Faqa'adtu, sai na tsuguna. Fa kharaja ilayya gulamun, sai wani yaro ya fito daga wannan gida. Faƙala, sai ya ce udkhul, ka shigo. Fadakhaltu, sai na shiga. Faƙala li Abu Sa'idin, sai Abu Sa'id al-Khudri ya ce da ni amma innaka law zitta lam yu'dhallaka, kai ka sani cewa da ka ƙara to da ba za a yi maka mai izini ba. Fasaltu anil au'iyati, sai na tambaye shi dangane da au'iya. Au'iya bi ma'ana ƙwarai da ake yi, shine au'iya, jam'i na wi'a. An gane, jam'i na wi'a'u. Wi'a'u shine me? Shine ƙwarya. Amma wannan sun ce ko dai zaman to ƙwarya ce kai tsaye ko kuma me ta fata ce wacce ake zuba a ciki. Falam as'alhu an shay'in illa qala haramun, ban tambaye shi dangane da wani abu ba face ya ce me wani abun haramun ne. Hatta sa'altuhu an aljaffi, har na tambaye shi dangane da aljaf, wanda shi ma ƙwarya ce suke amma ta fata, za su sana'anta fata ci shigen mai salka da ake yi, sai su zuba abin sha a ciki. Idan suka zuba abin sha a ciki sai ya zama to me an tamke shi, a kulle bakinsa, har sai ya zama to tsimin da aka zuba a ciki ya canja, ya zama kamar me, kamar giya. Tun da idan suka tashi suna yin abin da kita shi nabiz. An gane ko? Akwai nabiz. Shi nabiz shine kamar yanzu a nemi abin da yake na dabino ko dabino haka, sai a zuba shi a cikin salka. Salka abin da ake zuba ruwa a sha, ko dai ta fata ko kuma yin abin da za ka ga tulu da masu kiwo suke tafiya da shi, ko ai suna ratayawa a matsayin ruwan shansu su zuba a ciki. Idan aka tashi sai a zuba kamar yanzu dabino. In yanzu kawai koyo ka gwada, in ka zuba dabino yanzu ka bar shi, ai zai jiƙu ne, komai taurinsa zai jiƙu ne. To idan ya kwanaki ya kwanaki zai yi tsami, sai ya zama in aka sha zai iya bugawa. Ana ganewa? To shi ne sai na ce, sai na tambaye shi, sa'altu anil jaffi, na tambaye shi ga aljab. Shi aljab shine mai wannan salka din da ake zuba ruwa, to amma su me tsimi suke zubawa a ciki, sai ya kwana da kwanaki sannan mutum ya ce me zai sha. Faqala, Sai ce haramun, ice wannan haramun ne. Fakala Muhammadun, Muhammad yake cewa yuttakhadhu ala ra'sihi idmun, ana mai sanya masa fata a kulle shi da shi, shine fayuka'u, sai a tamke shi. Muna fahimta? Idan aka samu salka din, aka zuba abin da yake da tsimi a ciki, ita sai a nemi mai fata, sai a ɗaure bakin, a ɗaure, a ɗaure, a ɗaure shi, a tamke shi, sai zamanto sai bayan mai wani lokaci sannan sai a ce za a buɗe a sha abin da yake ciki. Ice to sai da na tambaye shi sai ya ce ai wannan mai haramun ne. Allah ya sa mun fahimta. Wanda wannan Muhammad din shine Muhammad ibn Sirin, shine ya karɓo daga Abil Alaniya. Mun fahimci hadisin. Za mu takaita nan saboda kuracewar lokaci. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya fi mana. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai a kira sallah saboda yanayin lokaci.